Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Baiwa, kashi na 6. A lokacin aka fara abin da ya kawo kowa gurin, naɗi ne na sarauta, irin wanda ya ci a ce mai na sarautar Larabawa masu isa da dukiya. Komai na al'ada haka aka yi, an gayyato sarakuna daban-daban domin haka ake yi. Masarauta ɗaya ce babu ko wakilinta, wato masarautar Shuraib. Dokoki aka miƙa ma Unais akan ya karanta tare da yin rantsuwa akan zai yi adalci. Ta ƙasan ido ta kalla irin zaman da ya yi da kuma miƙe wanda ya yi cikin izza, ƙasaita mai cike da mulki. Tafiya ya fara yi har inda aka tanada domin yin rantsuwa a gaban uban mutanen da ke zaune. Yana tsayuwa a gun ya kalla mutanen da ke kowa ya yi ƙasa da kai. Murmushi ya sake, sannan wani ya iso gaba ya fara naɗin sarautar. A daidai inda aka umarci ya yi rantsuwa da karanta fefar hannunsa, sai ya ce, ba buƙatar faɗi, ni na san menene a ciki, kuma zan yi yadda ya dace da jihata. Take sauran sarakan gurin suka buɗe bakuna da jin sabon doka. Dama su sarauniya Zaituna da mutanen garin sun san za a rina. Akwai mai ja da wannan umarnin? Ya faɗa cikin mic ɗin gurin, inda sautin haka ya karaɗe gurin. Ba ma wanda ya yi alaman tari, sai mutumin ya kuma cewa, shi kenan, sai wannan shi ne tsarin. Sai Unas ya yi saurin katse shi da cewa, komai zan sani daga baya, tsallake wannan, faɗa jadawalin ƙarshe. Ba musu ya kuma cewa, na ƙarshe shi ne, sarauniya za ta iso gaban wannan wajen, sannan ta yi jawabi a kan sarkinta, daga nan sai a tashi. Juyawa ya kalla inda take zaune, kamar gunki, don ko motsin kirki ba ta yi. A al'adance sarki ke isa gabanta, sannan ya riƙo hannunta sai su tako har gun. A lokacin ne zai buɗe mata fuska domin kowa ya ganta, sai ta yi jawabin waye sabon sarki da abubuwan da ta sani a kansa. Murmushi wanda yakan yi wuya a gani a fuskarsa ya yi, sai ya nufe ta. Kowa dai sai kallonsa yake, don an san dole sarki Unes ya yi ba daidai ba. Ta jiyo sautin tafiyarsa har ya tsaya a gabanta, sai ya kalla sarauniya Zaituna. Ɗan marairaice fuska ta yi alamar roƙo kar ya kwafsa, sai ya ɗaga mata kai, sannan ya ɗan tsugunno saitin Safiya, ya fara raɗa mata wani magana, wanda a take abu biyu suka dinga shiga kunnenta. Daɗin muryarsa mai taushi da nutsuwa da kalamansa marasa daɗi. Ban taɓa riƙe baiwa ba, don haka ba zan fara a kanki ba. Ina son kar da ki motsa a gun nan, ko da na miƙo miki hannu. Kai ta girgiza kawai, murmushi ta yi, sannan ta sanya hannunta ta share hawayen idonta. Miƙewa ya yi, sannan ya miƙa mata fararen hannunsa da yatsunsa farare ƙal masu baƙin gashi a muhallinsu, sai ya yi mugun kyau. Hatta su mama sun yi mamakin ganin abin da Ones ya yi, don sun san halinsa. Haka mutanen gari kowa ganin yake kamar almara, domin sun raya idan ta miƙo mai hannu, dole ta fuskanci hukunci bayan walima. Sakon 1, 2, 3, 4, har zai janye hannu da niyan komawa ya musu bayanin sarauniya na ba da haƙurin ba za ta iya tashi ba, kuma hakan zai yi ne don kar sauran 'yan masarautu su ga gaba ɗaya bai bi tsarin doka ba. Take ji lallausar hannunta cikin nasa, tana mai miƙewa tsaye a hankali. Dam, daram, zuciyarsa ya buga da mugun ƙarfi. Haɗe fuska ya kuma yi, sai kawai ya dake yana kallon yadda shigan ya mata mugun kyau. Sai da ya gama hasaso irin muguntar da zai ma hannun tukun, ya fara tafiya a hankali riƙe da hannunta. Jama'a kowa ya sha kallon soyayya yake wa hannun da ya sha lalle mai kyau, sannan hannun mai matuƙar haske wanda san ba kalar nasa ba ne. Ta ɗau makanta wani alƙawarin sai ta fara ƙasƙantar da jin kansa. Ta miƙa hannu, sannan ta ji ya ɗau lokaci kafin ya riƙe cikin mugunta. Tafiya suke, amma kamar ta fasa ihu, saboda irin motsa mata hannu da ya yi. A daidai waje suka tsaya, sannan ya cire hannunsa yana mai jin yau ba zai iya sa komai a baki da wannan hannun ba. Sun ɗau lokaci a haka, sai wannan mai jawabin ya ce, Sarki Unes, saura ɗaga mayafi da jawabi. Haɗe rai ya yi, sai ya kalla gefensa inda take tsaye har lokacin kanta na ƙasa. Ke baiwa, cire gyalen da kanki. Ya ɗan mata raɗa, sai ta yi banza da shi, ya san ta ji. Sai ya juya ya fuskance ta, sannan ya sanya hannu biyu ya fara tattaro gyalen tun daga ƙafafunta. Ji yake ya yi mugun ƙasƙanta.
Tattarowa yake cike da baƙin ciki, sannan bala'i na cinsa. Ba komai ya sa shi daurewa ba, sai don ganin yadda mutane ke nuna farin cikinsu a fili. A daidai kafaɗarta ya tsaya, sai kuma ya yaye gaba ɗaya. Take fuskarta ta bayyana mai sheƙi da annuri. A karo na farko suka kalla juna, kallo na daƙiƙu. Take flowers masu ƙamshi suka fara zubo musu. A karo na farko ya ga halittar da ta fi shi nesa ba kusa ba. Murmushi ta sakar mai, sannan ta kalli tarin al'ummar da ke kallonta. Taku biyu ta ƙara ta tsaya a gaban mic, sannan ta buɗe baki don kwararo magana. Da sauri ya matsa kusa da ita, sannan ya yi magana yadda ita kaɗai za ta ji. Kar ki furta komai. Kulle idanunsa ya yi, saboda yadda ƙamshin turarenta ya cika mai hanci. Idan bango ya motsa to ta motsa. Muryarta mai daɗi da zaƙi game da sanyi mai haɗe da natsuwa ne ya fara amsa kowa a cikin mic ɗin. Alhamdulillah, ina matuƙar godiya ga Allah da ya nuna min wannan ranar. Sannan wannan lokaci ya zama abu mai daraja a gona, domin a yau na mallaki muradin raina wato. Sai ta tsaya don ta manta sunansa. Satan kallonsa ta yi, ta ga fuskar nan babu annuri, sai kuma ta ci gaba da cewa, wato mijina kuma sarki a yanzu. Ina mai alfahari da hakan, domin sarkina mutum ne mai sanin ya kamata. Ina godiya ga dukkan waɗanda suka halarci wannan wajen don taya mu murna. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Take gurin ya hautsi ne da surutu, wasu na hamdala, wasu kuma ‘yan masarautar na faɗin da alama wannan baƙuwa ce. Mama, a gaskiya yarinyar nan akwai iya fidda lafazi cikin hikima. Kalle yadda sarakai ke jinjina da kalmominta? Sarauniya Zaituna ta faɗa, tana ƙare ma Safiya kallo. Ai yanzu aka fara, amma a haka dole ta fuskanci hukuncin abin da ta min. Ki dinga tunani mana, ki kalla ɗankin ko ba a faɗa ba taf yake, don haka dole daga yau ta fara amsar uƙubar Unais. Murmushi suka yi, sannan suka mai da hankali ga kan step inda Safiya ta fuskanci Unais. Karo na biyu suka kuma kallon juna, kowa yana saƙa abu a ransa. Zan yi maganin wannan izzan naka, sannan na yi ma kaina alkawari dole sai na saita maka tunani, yadda kake da izza, ƙasaita, haka nake da shi, kuma jinina ne. Ta raya tana mai sakar mai murmushi, shi kuwa a karo na farko. Na aikata abin da ban taɓa ba saboda ke baiwa, dole na hukunta ki akan abubuwan da kika min a yau. Na lura baki san waye Unais ba. Sai ya kalla mai jawabin don jin abin da yake faɗi. Sarki Unais, za ka iya maida ta domin an kammala. Bai kalle ta ba, ya maida mayafin yadda yake sannan ya miƙa mata hannu. Ba musu ta riƙe sannan suka taka har inda mazauninsu yake. Zama suka yi yana mai ce mata, baiwa, wai ni na riƙe wannan hannayen naki? Ki gode ma Allah domin ke ce mace ta farko da hakan ta kasance. Zan iya cewa kina da sa'a ko rashin sa. Sarki UNESCO? Girgiza kai yayi yana mai da idanunsa ga 'yan matan da ke rawar Larabawa don shaƙatawa akan wani babban stage. An jima ana shagali daga bisani aka tashi. Wayanda suka kawo sarauniya Safiya su ne suka mai da ita wani ɗaki mai shegen kyau. Shiru ta yi bayan an bar ta ita kaɗai. Babu abin da ke mata yawo illa abu biyu da yake cikin ranta. Na farko, tana son ta gwada shin za ta iya sauya tsarin mulkin zaluncin da ake yi, sannan ta gyara alaƙar da ke tsakanin jihohi biyu, masarautar Kumes da Shuraib. Ta yaya? Ta tambayi kanta, sai kuma ta ce ta yadda ya dace. Ana yawan faɗa min cewa ina da basira da wayo, to da wannan damar zan yi amfani gurin mallakar kowa a cikin masarautar nan. Sai ta saki wani shu'umin murmushi. Tunda aka watse ya koma wani ƙayataccen muhalli wanda nan ne nasa. Shiru yayi yana mai kallon POP da ke sama wanda ya sha kwalliya na alfarma, tunanin irin yadda a yau ajinsa ya zube yake. Yana tunanin akan irin horon da zai mata. Sannan ya ji mahaifiyarsa ta ce, ɗana Safiya baiwarka ce, duk abin da ya dace shi za ka yi. Kar dai ka manta kai sarki ne a yanzu, komai idan za ka yi, ka yi shi cikin hikima da dubara. To jama'a masu sauraron mu ta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, amma fa labarin bai ƙare ba. Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare.
Ku bar ra'ayinku a comments domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya. Naku ne har abada, Mutta Jalingo.